A yayin da al'amuran siyasa ke ci gaba da zafafa a Najeriya, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na can na ci gaba da ziyarar aiki bayan da ya dawo daga ƙasar Faransa. Yanzu haka shugaban ƙasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana ƙasar Rwanda, inda yake halartar wani taro na zuba jari na ƙasashen Afirka. A cikin jawabin da ya gabatar, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa Najeriya tana cikin mawuyacin hali, da ya bayyana cewa wannan rikici da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman ma dai da shi tsakanin ƙasar Iran, Amurka da kuma Isra'ila, abu ne da ya taɓa ƙasashe, musamman ma dai ƙasa irin Najeriya da ke da mutane sama da miliyan 200. Bola Ahmed Tinubu ya ce ƙasar da ke da mutane kimanin miliyan 200 babu shakka za ta sha wahala a irin wannan lokaci, muddin dai ba ta da matatar man fetur da ke tace man fetur a cikin gida. A don haka shugaban ƙasar ya bayyana cewa dole ne su yaba wa mutane masu ɗaukar kasada a fannin kasuwanci, musamman ma dai irin su Aliko Dangote da suka amince su zuba jari maƙudan kuɗaɗe masu yawa a fannin man fetur.
Must be encouraged by the government empowered.
Inda ya bayyana cewa ba tare da mutane irin su Dangote ba, babu shakka nahiyar Afirka, ba ma Najeriya kaɗai ba, za ta kasance cikin mawuyacin hali. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa a shirye suke wajen baiwa Aliko Dangote da dukkanin masu son zuba hannun jari a fannin man fetur goyon baya. Idan dai za a iya tunawa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya janye tallafin man fetur a yayin da ake bikin rantsuwarsa a shekara 2023, lamarin da ya ƙara jefa 'yan ƙasar cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai a fannin tattalin arziki da kuma bunƙasar tattalin arzikin wanda ake ganin ya samu koma baya saboda tsadar man fetur.